Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, barkamu da wannan lokacin. Wato dama shi munafurci an ce dodo ne, kan me shi ke dawowa. Dan Allah ku duba faifayin bidiyon da a shi asalin Ganduje ɗin da mai girma a gwamnan jihar Borno Babagana Umaru Zulum ya ƙi ya gaisa da shi, ya ƙi ya ba shi hannu, ya tsallake shi kawai ya wuce ya bar shi. Wai shi ne yake mamakin ya za a yi a ce yanzu kamar shi za a yi masa irin wannan walaƙanci haka. Wai shi ne fa yake ta mamaki, yake da wuri, yake ganin an yi masa abin da bai taɓa tsammani ba a Najeriya. To kuma dama ita rayuwa ai haka take. In yau kai ne, to gobe fa ba kai ba ne. In gobe wani ne, to shi ma fa jibi ba yau shi ba ne. Babu ta yanda za a yi a ce har kullum kai kaɗai kai ne a gaba, ko kuma kai kaɗai kai ne a kan muƙami. Ko ba tsufa akwai mutuwa, ko ba mutuwa akwai tsufa. Haka rayuwa take gudana. Ba zai taɓa yiwuwa a ce kullum kana sama ba. Dole wataran sai ka dawo ƙasa wani ya yi sama. Dole wataran sai ka yi sama wani ya dawo ƙasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala bai taɓa ɗaga abu guda ɗaya kawai ya bar sa shi shi kaɗai ba, sai dai ƙudura ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya gama magana. Babu ta yanda za a yi kai kaɗai ka ci gaba da mulkar mutane, kai kaɗai kai ta mulki, haka ba zai yiwu ba. In ka yi, za ka sauka, shi ma wani in ya zo ya yi, shi ma zai sauka. To wannan shi ne rayuwa. Bari mu ci gaba da kallon wannan jawabai da wannan maganganu da shi Ganduje ya farfaɗa bayan an yi masa wannan abin da yake tunanin ba a kyauta masa ba, ko kuma an ci zarafinsa, ko an ci mutuncinsa, alhalin kuma ba haka ba ne. Shi ne ya ja wa kansa, kuma shi ne silan dukkanin wani taɓarɓarewa na APC, shi ne silan ɓacin wasu abubuwa. Musamman in ba ku manta ba, sanda yana gwamnan jihar Kano, wane irin abubuwa ne bai yi ba na ɓatanci da ta'addanci da cin zarafin mutane, sannan kuma da goya wa 'yan ta'adda, 'yan kalare, mutanen banza baya? Wanne irin abu ne bai yi ba? Ita dama wannan rayuwa, ko ka so ko ka ƙi, babu ta yanda za a yi a ce za ka dawwama kana yin wa'annan abubuwan. To ga shi nan dai ba a je ko ina ba, daga cikin executive wanda aka yi nuna masu girma, shi yanzu ba komai ba ne. Kuma sannan shi Kashim Shettima da aka yi masa wannan walaƙanci ɗin, har yanzu darajarsa ta fi ta shi Gandujen. Kuma ga shi nan dai ba a je ko ina ba, abubuwa duk sun juya masa baya. Yanzu shi ya zama tuɓaɓɓe, tunda dai kan mai girma shugaban ƙasa ya tsige shi daga muƙaminsa, an ba wani ya riƙe na riƙon ƙwarya kafin daga bisani sannan a ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin faifayin bidiyon ku ga ko kuma ku ji abin da shi Ganduje ɗin yake faɗa da bakinsa.
To, an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Kaga kowa nan murna yake da tarihi, kuma yau biki ma muke sosai da sosai, saboda yau ma lambar mu ta ƙaru, kuma mutane suna shigowa cikin wannan jam'iyya domin sun ga wannan jam'iyya tana ba da shugabanci a Najeriya yadda ake samun ci gaba. Saboda haka ƙofar mu buɗe ta sosai da sosai. Kai nan ƙofar ma lantarki za mu sa mata, kana zuwa za ta buɗe.